Ƙoli ta Najeriya ta sanya ranar 19 ga watan Afrilun shekara ta 2027 domin ci gaba da sauraron shari'ar da ta shafi masarautar Kano, wata shari'a da ke ɗauke da muhimmanci a fannin al'adu da dokokin gargajiya a jihar. Shari'ar ta samo asali ne daga ƙarar da Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar, inda yake ƙalubalantar sauye-sauye da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi wa dokar masarautu a jihar. Mai ƙarar ya bayyana cewa sauyin dokar ya tauye masa haƙƙinsa na kasancewa cikin majalisar sarki, wanda ya ce doka ta ba shi dama a matsayinsa na babban ɗan majalisa a tsarin masarautar. Kotun ta ce za ta saurari dukkanin ɓangarori da abin ya shafa tare da karɓar martanin waɗanda aka shigar da ƙarar a kansu kafin yanke hukunci a kan lamarin. Wannan shari'a na da matuƙar muhimmanci domin tana da alaƙa da tsarin tafiyar da masarautun gargajiya a Kano, musamman dangane da ikon majalisa wajen sauya dokoki da kuma tasirin hakan ga tsarin sarauta. Masu sharhi na ganin cewa hukuncin da kotun za ta yanke a gaba zai iya zama wani muhimmin ginshiƙin wajen fayyace iyaka tsakanin ikon gwamnati da kuma tsarin sarauta na gargajiya. Ana sa ran cewa wannan shari'a za ta jawo hankalin al'umma da dama, musamman ma masu ruwa da tsaki a harkokin masarautu da dokokin ƙasa, yayin da ake ci gaba da jiran yadda kotun ƙoli za ta warware wannan takaddama. A nan kuma, uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu za ta kai ziyara a jihar Kano ranar 23 ga watan Afrilu shekara ta 2026 domin ƙaddamar da wani muhimmin shiri na bunƙasa masana'antu mai suna Ecom. Shirin na nufin haɗa masu ƙirƙira da 'yan kasuwa da masu zuba jari domin bunƙasa ƙirƙire-ƙirƙire da mayar da su zuwa manyan sana'o'i. Jihar Kano, wacce ke daga cikin manyan cibiyoyin kasuwanci a Afirka ta Yamma, na da dogon tarihi a fannin fata, masaku da noma, amma tana fuskantar ƙalubale musamman a ɓangaren wutar lantarki da jari. Gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya nuna goyon baya ga gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu, lamarin da ake ganin ya jawo hankalin gwamnati wajen kawo irin wannan shiri a jihar Kano. Ana sa ran shirin zai jawo masu zuba jari daga ciki da wajen ƙasar, tare da taimakawa masana'antu da matasa masu ƙirƙire-ƙirƙire a jihar. Masu lura da al'amura na ganin wannan ziyara na iya zama wata sabuwar dama ga ci gaban tattalin arzikin Kano da yankin Arewa maso Yamma baki ɗaya. Ministan tsaron Najeriya Christopher Musa ya zargi wasu daga cikin 'yan ƙasar da hannu wajen haddasa rikice-rikicen tsaro domin cimma muradun siyasa, yana mai cewa tashin hankali na ƙaruwa musamman a lokutan da ake tunkarar zaɓe. Ministan ya bayyana haka ne a wata hira da ya yi da TRT Afirka Hausa yayin halartar Antalya Diplomacy Forum da aka gudanar a ƙasar Turkiyya. Ya ce abin takaici ne yadda ake samun ƙarin hare-hare a lokutan zaɓe, yana mai jaddada cewa akwai waɗanda ba sa fatan zaman lafiya a ƙasar. Kuma duk lokacin da zaɓe ya zo sai ka ga rikici ya ƙaru, in ji shi. Ministan ya gargaɗi masu neman shugabanci da su guji amfani da tashin hankali wajen cimma muradinsu, yana mai cewa kashe-kashe ba zai amfana wa kowa komai ba. Ya ƙara da cewa idan kana son zama shugaba, ba dole sai ka tura mutane su kashe wasu ba. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su haɗa kai da jami'an tsaro wajen yaƙi da masu haddasa rikici, yana mai cewa wasu daga cikinsu ba sa ƙaunar ƙasar, yayin da wasu ƙasashen waje ke cin gajiyar halin da ake ciki. Ministan ya ce haɗin kai tsakanin al'umma da hukumomin tsaro na da matuƙar muhimmanci wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro, yana mai cewa zaman lafiya ne ginshiƙin ci gaba. A cewarsa, jami'an tsaro na ci gaba da aiki tuƙuru dare da rana domin tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar, tare da nuna fatan samun nasara da taimakon Allah. Dangane da halin rashin tabbas da ake fama da shi a duniya, ministan ya bayyana cewa rikice-rikicen ƙasa da ƙasa na da tasiri kai tsaye ga Najeriya. Ya ambaci tashin hankalin a ƙasashe kamar Iran da Isra'ila da Amurka da kuma rikicin Rasha da Ukraine, yana mai cewa suna tasiri ga tattalin arziki da tsaro a duniya baki ɗaya.
Daga ƙasashen ƙetare, rahotanni daga kamfanin dillancin labarai na Reuters sun ce sabuwar takaddama ta ɓarke tsakanin Amurka da Iran bayan dakarun Amurka sun ƙwace wani jirgin ruwa na Iran. Jami'an Amurka sun bayyana cewa sojojin sun tare jirgin ne bayan wani dogon takaddama a teku, suna zargin ya karya dokar killace hanya. An kuma ce sojojin sun yi amfani da jirage marasa matuƙa domin sauka a jirgin tare da karɓar ikon tafiyar da shi. A nata ɓangaren, Iran ta yi Allah wadai da matakin, inda ta kira shi da fashin teku da makami, tare da yin barazana mayar da martani nan ba da jimawa ba. Haka kuma ta ce ba za ta shiga wata sabuwar tattaunawar sulhu ba. Lamarin na zuwa ne a daidai lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta ke dab da karewa, yayin da ake fuskantar tangarɗa wajen shirye-shiryen tattaunawa da ake sa ran za a yi a ƙasar Pakistan. Har ila yau, wannan rikici ya girgiza kasuwannin duniya, inda farashin mai ya fara tashin goron zabo sakamakon fargabar tangarɗa a mashigar ruwan ta Hormuz, wanda ke da muhimmanci wajen jigilar makamashi. Masana na gargaɗin cewa wannan sabon rikici na iya kawo cikas ga yunkurin sulhu da kuma ƙara tayar da zaune tsaye a yaƙin. Ƙarshen takaitattun labaran kenan daga nan Kano Live 24.